Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Illar Mata, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mu, mun kwana ne inda muka ji yarinyar ƙannen Anty Zainab ɗin ke yi mata. Wannan bata sa jin daɗi ba, yawan aikin kamar wata baiwa. Kullum idan Sakina zata yi wanke wanke takan ji ciwon yadda suke wulaƙanta abinci, don haka har haɗa guntaye da ake ci aka rage take ta nemi almajiri ta ba su, domin haka taga innarta tana yi. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masu sai kun je mu. A haka ta ci gaba da zaman gidan uncle takura, har Allah Allah take hutu ya ƙare ta koma ga innarta. Dan bata ji daɗin zaman gidan, sai dai idan mai gidan yana nan, domin muddin ya shiga gidan sunanta zai fara ambata yanda ya ji tana da wasa, ko kuma ya kirawo ta ɗakin sa yayi ta biye mata karatu, yawan saye-saye da yake mata. Kullum ya fita ba zai shigo hannu, haka dinga siya banza suyi wofi. Ta lura Anty Zainab haushi take ji idan ta ga mai gidan yana nan, sai tayi ta ɓata rai. Ranar daidai da daddare Sakina na kwance a ɗaki da aka sauke ta, domin ita kaɗai take kwana tun zuwan ta. Ƙannen Zainab sukan ce sun daina, ba za su kwana da ita ba. Shine Anty Zainab ta ware mata wani ƙaramin ɗaki take kwana ita kaɗai. Can da tsakar dare hadari ya gangaro, ba daɗe ba aka fara yayyafi, sai ruwa ya tsuge kamar da bakin ƙwarya. Aka fara tsawa da walƙiya mai ƙarfi, sama da ɗinki da rungumi ciki a ko ta ina sai tashi ake. Sakina ta firgita hannu ta kasa bacci, tsoro mai tsanani ya kama ta. A daidai lokacin ne NEPA suka yi tsiyar tasu, duhu ya mamaye ko ina saboda ɗauke wuta da NEPA suka yi, yayin da sama ta sake ɗinkewa da rugugi. Idan ruwa yayi kamar zai lafa sai ya sake kecewa. Sakina ta takura ƙure ɗaki ta ƙudunduna jikinta saboda tsoro. Dama ita ko a kusa da inna ma tsoron ruwa ne da ita, bare yanzu da aka yini dare kuma ita kaɗai a ɗaki. Can dai mai gida ya fito daga sashen sa da lema a hannunsa zai tafi inji daidai lokacin da aka yi wata walƙiya tsawa, shi kansa sai da ya razana, sannan ne ya tuna da ƙanwar shi Sakina. Inna ta taɓa gaya masa yarinyar tsoron ruwa ne da ita, musamman ma ruwan dare, tafi tsoron tsawa da walƙiya. Don haka ko rantsuwa aradu bata yi don gudun kar ɓata mata ana ruwan. Tunda da maganar Inna sai Nura ya shiga ɗakin da Sakina take kwance, ita kuma jin motsin taku yasa ta daɗa firgita. "Sakina, Sakina," ya kira sunanta a hankali, shiru bata. Sai da ya ji dab da katifar da take kwance sannan ya kunna torchlight ya daddale mata ido. Haske ya mamaye duhun, ya ganta can gefe katifa ya ƙura mata ta ido, jikinta har rawa yake saboda razana. Nan take ya ƙyalƙyale da dariya, yayin da ita kuma tayi wata ajiyar zuciya. Ganin sa yasa ta ɗan ji daɗi, tsoron da take ji ya fara raguwa. "Matsoraciya, ashe haka kike da tsoro Sakina? Dama Inna ta gaya min tsoron ruwa sama ne da ke." Ita ma tayi murmushi yayin da ta rufe ido ta tafin hannu da kunya ya miƙo hannu, "To taho in kai ki ɗakin ƙannen Zainab, kije can ki kwana a cikin yara ƴan uwanki." Tana shirin tashi taji cak ya ɗaga ta ya taɓa kafaɗa, sannan ya ɗauko bargo ya rufe mata lemarsa. Cikin shagwaɓa ta daɗa kwantawa jikinsa. Sai da ya kai ta ƙofar ɗakin sannan ya dire ta, ya jima yana buga ƙofar kafin su tashi su buɗe, sannan da ya shiga har cikin ɗakin sannan ya dube su gaba ɗaya su uku. "Ga Sakina nan, ku dinga kwana da ita daga yau, bana son ta sake kwana ita kaɗai." Da sauransu suka amsa, "To Yaya Nura." Da yake bai fiye sakar musu fuska ba, duk shakkar su suke. Fitar sa ke da wuya Surayya ta kwashe da dariya. "Lallai yau muna da babbar baƙuwa. Sumayya ɗan matsa mata ta kwanta a katifar ki." "Tabɗijan, Allah ya sawwaƙe, sai kwanta kusa da ni, wato so ma kike na ɗauki kwarkwata. In haka ne ke me zai hana ki kwana da ita?" Sadiya ta sa baki. "Ke Surayya, ke Surayya, ai Sakina baƙuwar ki ce, dan kuwa ke Ya Nura ya fara nunawa. Sa'ade da ya shigo tace, "Allah ya kiyaye wannan ƙazanta ta kwanta a katifar gwanda da ke kwashe da Sakina da suke mata." Sai ta nemi gefe guda ta shimfiɗa bargonta tayi kwanciyar ta juya musu baya ba tare da saurare ba har gari ya waye.
Sun haɗu a falo suna breakfast. Surayya ta bawa Anty Zainab labarin kwanan Sakina a ɗakin su. Anty ta ce, "Ku rabu da wannan munafikar yarinyar, jiya rigima ta haɗa mu da yayanta dan kinibibi ta nuna tana tsoron ruwa, sai kace a gidansu aka ba a yin ruwan sama, shi kuma ya zo ya rufe ni da faɗa wai don me za a ware wa ƙanwar shi ɗaki take kwana ita ɗaya, don me za a wulaƙanta masa ƴar uwa, menene dalilin da ban haɗa da ƙannena ɗaki guda ba? Haka yayi ta zagi na tsagar dare." Surayya tace, "Allah dai ƙanwar shi cikin ciki da ƴan." Anty tace, "Ai na ga alama yadda yake ji da nan har ta jin ƙannen shi cikin ɗaya, kuma ganin yadda yake mata sai kace zai goya ta." Sadiya tace, "Wani abin haushi, shegiyar yarinyar ta yi ta tsara gida tana cicce masa magani, shi kuma yana faman bin kanta yana rarrashi." Anty tace, "Ai da ta ga fuska gona har cinya shi zata hawa tunda ya riga ya shagwaɓa ta." Haka a dafa Sakina ta gama hutunta a gidan uncle, sannan ya maida ta gidan Inna tare da siyayya fal da sababbin ɗinkuna. Inna tayi murna ƙwarai da kulawar ɗanta akan da dai bata gamsu da hutun ɗiyar tata ba, duk kuwa da ba wani abu ta fa Inna Hauwa, amma ta lura ramar da tayi haka yasa ta gane lallai ba wani daɗi ɗiyar tata tayi ba. Amma da yake Sakina ta ɗan fara hankali, duk iya ƙwaƙwal Inna kin gaya mata tayi labarin gidan uncle tayi kawai don lafiya ce har ta gaji da ƙyale ta. Sakina tana ɗaya daga cikin sababbin ɗaliban da suka ci makarantar sakandaren gwamnati ta kwana, haka sakandaren ma da daga karatu a komai ba bare a barta a baya saboda kishin zuciya. Wani zuwan da Yaya Nura yayi Sokoto, Anty Zainab ta hura masa wuta a lallai ita bata yarda da irin wannan zaman da ita tana Kano shi yana Abuja, don zuwan mu da yake gida hutu yanzu abin ya nemi ya gagari har sai ya shafe fiye da wata bai zo gida ba. Da yayi magana sai aiki ne mai yawa, Allah ya sa shine ogogon ƙarewar aiki. Sam bai zaci lamunta ba sai da ya tafa da Abuja. Da farko Nura baya son kai Zainab gidan shi na Abuja, amma daga baya da ya ga rigimar ta ƙi ta ƙi cinyewa, ta tashi tsaye, duk ta rikice masa har abu ya kai ga yin yaji, sai ya nemi shawarar innar shi, domin tun farko ita yake shakka, gani yake kamar ba ta so tarewar Zainab a Abuja ba. Amma irin damuwar da ɗanta yake ciki, Inna cewa tayi yayi mai yayi zafi ido zai ci wuta, jeka ka ɗauki iyalinka ku tafi, ni ba baƙuwar zafi bace, gara ka tafi da matarka yayin da zaku samu nutsuwa, tattara hankali guri ɗaya duk, sannan ka samu lokacin ka kake ziyartar mu. Shine mafarin komawar Zainab Abuja. Suka cigaba da rayuwar miji, amma haihuwa da Nura yake kwaɗayi samu har yanzu shiru, matar shi ko ƙwari bata taɓa yi ba. A can Sokoto kuwa Sakina tana makaranta ta duƙufa a karatun ta cigaba da take tana samun nasarori. Fa shekarunta sun miƙe har ta shiga aji na huɗu a sakandire, kuma a sakandire Yaya Nura ya samu zuwa kwas-kwas Ingila wanda ma'aikatan har na tsawon shekaru 2. A lokacin da ya zo Sokoto yi wa Inna haihuwa, sai da ya bi jirgi ƴan uwan duk suka yi sallama ba yadda Inna bata yi da shi ba akan ya gano su Sakina a makaranta, amma ya ce ba zai samu damar zuwa ba domin yana da uzuri banci. Shi kansa ya so a ce yarinyar a hutu take domin ita ma su yi ma, saboda ba zai iya tuna tsawon lokacin da ya ɗauka bai ga Sakina. Rabon shi da ita sun haɗu da yarinyar aƙalla ya kai shekara 2, domin duk zuwan da yake yi wurin Inna ita kan Sakina makaranta kwana inda da dama idan ta zo hutu Inna takan shawarci akan ta bi direban Nura wanda yake yawan aikowa ya je ta gaishe da mutanen Abuja. Amma Sakina sai ta faɗi Inna ta rasa dalilin bata son zuwa Abuja, ita kuwa na kusantar Anty Zainab ne bata son yi ɗaukar kanta alƙawarin ba za ta sake gidan Anty Zainab ta ke nan tana auren ɗan uwanta. Ko da Sakina ta zo hutu, Inna ta shaida mata tafiyar Nura Ingila, ta yi murna ƙwarai, ta yi musu addu'ar fatan alkhairi domin ta san cigaba za su samu dukkan wata nasara. Uncle Nura za samu su cigaba da ƴan zuri'arsu domin ya zama tamkar uba a gare su. Sakina tana yawan yi wa Uncle Nura addu'a idan tayi sallah, domin haka ta ga Inna tana yi. Haka sai su dinga tafiya da rayuwarta cikin natsuwa, a hankali, kwanciyar hankali, har Allah ya nufe ta da kammala karatu cikin nasara. Gashi tayi sa'a, takardun sun yi kyau sosai. Ɗan zaman da tayi a gidan sai ta cigaba da zuwa islamiyya, da yake daman can tayi nisa a karatun Ƙur'ani, don haka ba a ɗan ɗauki lokaci mai tsawo ba ta isa sauka yake a nan cikin unguwar da wani Ƙanshi da yake son ta, wanda ya daɗe yana son ta. Inna Hadimi ya san Sakina ba wani damuwa yayi da shi ba, amma sai da ya share mata ƙayataccen walima domin ya taya murna, ko kuma ya kashe kuɗi sosai wajen shirya liyafa, amma ko kaɗan amma bai san Sakina ta so shi ba, bai da shi ma akwai da dama da suke yawan Sakina can akan bakin kyakkyawar budurwa. Haka manema suka yi ta ɓullowa Sakina, wannan ya ce yana son ta, wannan ya ce yana son ta, amma sam duk su babu wanda kwanta mata a rai, shiyasa ta ƙi bada fuska su fito. Tijjani Kansil ba irin matsan lambar da bai mata akan zai turo magabatan, amma Sakina ta ƙi bashi dama sai hanya. Ko da yake tana ɗan jin tausayin sa saboda irin hidimomin da yake mata, amma bai jin zata iya auren shi, koda kuma an gaya mata matar shi ƴar bala'i ce kuma kafura ce na gari. Sakina ta ƙance yaƙi halinta, kullum cigaba da nema yake, ba shi kaɗai ba, samari da suka zuwa wurinta su huta ta da maganar aure, amma ta ƙi baƙar da su, ta ci ta sai yayanta ya dawo daga kwas. Ita Sakina a ra'ayinta ma bata son wani aure, babu magana a ranta, tafi sha'awar karatu saboda taji ance ita har yanzu yarinya ce, bata da shekarun da ya amma haushi saboda ga muhimman ƙawaye. Inna magana tunda ta gama karatu yayi ƙoƙarin kawar da ita. Inna tace kasa fa Sakina ba wani shekarun kirki gare ta ba don girma kawai, amma inda yayanta ya dawo za a san da miji a cikin menene ma. Tun daga lokacin Inna ta damu Sakina da maganar aure, wai lallai sai dai ta fidda wanda take so ayi, so yayan nata yana dawowa sai a ɗaura mata aure. Tayi tayi da ita akan ta fidda miji, Sakina furta Inna ta so Sakina ta fidda Aminu ɗan gidan aminiyarta, amma tace sam ita ba Aminu ne a gabanta ba, dai bari uncle ɗin ya dawo, ƙila kafin lokacin zata samu wanda take so. Haka dai Inna ta haƙura ta zuba wa Sakina ido, domin duk lokacin da ta yarda wani wai da Sakina maganar aure yanzu kaga fushinta sai yayi kicin kicin, ko tace shin don Allah ni ne yaushe na isa aure ne da za a damuna sai dai a fidda miji, kina ganin ke ƙawaye na babu wacce aka aura, ni da duk kin bi kin takura min da dan dai kin ga uncle ɗina baya nan. Ta ɗan ce haka suna kuwa shekaru shine daidai aure, ba so kike sai kin gamsu mutane na ƙauyen sun fara surutu suna tanka min ke ba. Ina laifi ma da kika farin jinin manema, ba kya ganin wasu ƴan matan ma sun ninka ki, amma babu tsayayye da kuma don Allah ya baki farin jini har samari suna rububin ki, gara ki tsaida tsayayye kawai. Kwanci tashi babu wuya gurin Ubangiji. Ranar dai Allah ya dawo da Uncle Nura gidan Najeriya, sai da ya fara sauka Abuja wurin matar shi, kwanan su 4 sannan ya isa garin Sokoto. Yayi farin ciki da ya tadda kowa, duk dangi suna ta murnar dawowar shi. Tunda ya ga ya gaida mahaifi kuma sai dokin sa ya koma kan Sakina. Allah Allah yake ya ganta, domin ita kaɗai ce bai gani tun zuwansa. Inna ta shaida masa tana ƙauye ta je iyayenta wasu biyu. Kasa haƙuri sai da ya tura ƙanin Ahmed can ƙauye domin ya ɗauko Sakina a tattauna da suka yi da Inna Bashir. Labarin gama karatun Sakina da kuma nema-nema fito na aurenta, Uncle ya mata mamaki ƙwarai, don shi a ganin sa har nawa Sakina take da za a fara maganar aure, amma mamaki lokacin da ta zo shi kansa sai da gabansa ya faɗi, domin gaba ɗaya ta canza kamar ba ita ba. Ya firgita Annur ganin ta yarinyar da ya sani ƴar kimanin ƙarama, amma shekaru 4 da bai ganta ba sai juya zaman cikakkiyar budurwa, ta fara kyau, tayi fari, tafiyar ɗan da ba kaɗan jikinta ya murje sosai, da yake doguwa ce amma siririya ba. Annur dirin kyau ne, gata da tsukakken mara, kyawawan fuskar ta tamkar wajen fito da kayan siga, tana da fararen idanuwa daraja, tana da dogon hanci da ɗan ragayyen baki mai kama da fasali, haka nan tana da yalwar gashi da ɗan girgirgire. Kyau tayi kyau sosai, fitar gashi ta daɗa gogewa saboda bokon da tayi dama ruwanta na wayewa ne, bare yanzu da ta caɗanya da masu ilimin ga iya kwalliya, ado ya zauna nata jiki abin sha'awa, kuma bata saka miyagun sutura, sheguna ɗinku irin na rashin mutunci da wuya ka gansu a jikinta. Sakina tana isowa gida da murna ta karya uncle ɗinta, suka gaisa suna ɗokin ganin juna, amma ita kanta ta damu da irin yawan kallon da yake mata. Ita Ta damu da irin kallon da yake mata, tayi dabara ta tashi ta shiga kicin domin shirya masa abinci. Shima ya tafi masallaci, sai da ya gama girki ta shiga wanka ta fito. Bayan ta gama shimfiɗa shafe-shafen ta, ta sanya wani voile lace ruwan kunkumadi mai tsananin kwalin ɗinkin Buba ne abinka da dare sai ɗaukar ido yake yi. Ta feshe jikinta da turare. A daidai lokacin da Uncle Nura ya dawo daga masallaci, ya shiga gidan hannunsa riƙe da carbi yana falon Inna. Sakina ta shiga kicin ta ɗauko tiren abinci ta kai falon Inna ta dire a gaban shi. Cikin murmushi ya mata da aiki, kwalliyar da tayi tayi bala'in burge shi tunda ya zauna kan tunda kyakkyawar fuskar Sakina babu abin da yake kallo. Inna Hauwa ta fito daga unguwar ɗaki ta finta a hannu ta shaidawa Sakina zata shiga maƙota barkar haihuwa. Sakina tace, "La Inna, wane gida aka yi haihuwa?" Tace, "Gidan ƙanwar Taɓawa matar Malam Mudi ta haɗiye ɗiyarta budurwa." Sakina tace, "Allah ya raya, zan bi ki na gano jariri." Inna tace, "A'a, ki zaman ki ki gama sallamar yayanki, in ya so sai gobe kya shiga ki gano." Uncle ya ji daɗin haka da Inna ta zai fi sakewa da Sakina. Inna ta fita, Sakina ta dubi Nura, "Me kake jira baka fara cin abincin ba?" Ya tsare ta da idanuwa, "Ke nake jira." Cikin mamaki tace, "Wane irin ni kake jira?" Yace, "Eh, wani da ina nufin ki sa hannu mu ci tare." Ni na watsa masa fararen idonta cikin shagwaɓa. Ka ji ya Uncle, wane zance, kawai don ka zo gidanmu sai kace na ci abincin ka? Ke Sakina, yanzu har kin girman da baza ki iya cin abinci da yayanki ba, ko kin manta da cinyar mai nake ɗora ki na baki a jiki ajiyan baki a baki? A kunyace ta rufe idonta tana dariya tace, "Ai tunda kin kawo sai ki zuba min." Ta matsa gaban ta ɗauko plate ta zuba mishi tuwon shinkafa da miyar taushe, banda ƙamshi mai shanu abin da yake tashi. Ta buɗe kwanon farfesu ta ɗauko plate ta zuba mishi farfesun naman wanda ya sha wadataccen kayan ƙamshi, albasa da attarugu sun ji sosai. Ƙamshin citta, korin da onga sai tashi yake. Ta buɗe ƙaramin firij ta ɗauko lemon kwali cup ta ajiye gaban ta sake zuwa ta ɗauko robar Swan water zuba. "Yauwa, an gaishe ki ɗiyar Inna, yanzu kuma abinda ya rage sha'awa nake na ci abincin kwano ɗaya da ƴar ƙanwata, in kuma baza ki ci ba nima na haƙura." Sakina ta durƙusa a ƙasa. Nura, "Haba Uncle, in baka ci ba ai sai na yi kuka, kana kallon fa na shiga kicin wahalar girkawa." "Ina ruwana da wahalar ki tunda baki sa hannu mun ci ba." Ta ɗan lumshe ido tana murmushi. "Uncle, abinci ne na yarda za mu ci tare." "To ko ke fa, yanzu na san ina da ƴar uwa da ta damu da ni." Ya zama dirshan gaban ta sa hannu a plate ɗin tuwon. A ina Uncle, saboda murnar ganin ka ko a baki kace zaka ci zan iya baka. Nan da nan ya hangame baki, "To bani." Sakina ta yago lomar tuwo ta sa mishi a baki, suka ƙyalƙyale da dariya gaba ɗaya. Nura abin ya bashi sha'awa saboda yadda Sakina ta waye har ta saki jiki tana zolayar suna da raha. Sai da suka gama cin abincin su tare sannan ta kawo masa ruwa ya wanke sannan ta kwashe kwanukan abinci ta kai kicin. Ta dawo falo ta zauna kusa da shi tana sa shi gaba, wai dole sai ya bata labarin ƙasar Ingila. Yayi murmushi sannan yace, "Kinga labarin yana da tsawo, in kin ce sai dai mu tafi Abuja tare sai na baki labarin rayuwata a London gaba ɗaya." Tace, "Na son zuwa Abuja, nan garin da ka barni na wurin Innata ina fi wayo." Yace, "Haba Sakina gida, ai kina da wayo a can domin nan da can da ɗaya ne. Na nemi alfarma kije gidana ki ɗan kwana biyu, da kaina zan maido ki." Ta ɗan yi shiru can, ba komai ba ta wai yaushe zata tafi Abuja? Yace, "Ina son samu ne, jibi zan koma gida, gobe ina son kira gidajen Halima na kai musu tabar na gano 'ya'ya da suka haifa, bana son Inna tace duk sun ko ina London." Tace, "Shikenan, Allah ya kaimu." Da Inna ta bari zan je. Murmushi ban abin kace oh Inna zuwan ka gida sai dai ka ƙi. Washe gari Nura ya ɗauki. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun.